Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana Alhaji Nura Gadimi na Ogan Ɓoye daga nan jihar Kano, Najeriya.
To a gashi, a menene burin ku na ganin cewa Abba ya ci gaba da zama a matsayin gwamnan jihar Kano?
Da farko dai, tsira da aminci su tabbata gun fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. A dalili na mai girma Abba Kabir Yusuf, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano kuma halattacce wanda Allah ya bawa nasara, wasu abubuwa suka shigo daga baya ta hanyar wanda ba sa son ci gaban al'ummar jihar Kano da jihar Kano gaba ɗaya. A dalili na na farko shine mai girma Abba Kabir Yusuf ya fito daga jam'iyyar mu mai albarka ta NNPP mai alamar kayan daɗi da tambarin Kwankwasiya, wato wacce take da take na samar da ilimi, ruwan sha, harkar tsaro, samar da tafi da samar da harkar noma, ko in ce bunƙasa harkar noma, kawo ruwan sha da ruwan noman rani, da samar da lafiya a asibitoci, ko in ce inganta lafiya, da kuma samar da abubuwa na ci gaban al'ummar jihar Kano kamar su harkar kasuwanci wacce da ita jihar Kano ta yi fice, za a gyara ta a inganta abubuwa, kamar su harkokin tsaro wanda mai girma Abba Kabir Yusuf daga farawa ana cikin shari'an nan ya ɗauki ma'aikatan tsaro matasa 'yan asalin jihar Kano har mutum 2,500, wanda wannan farawa aka yi. Ana kan shari'an nan ya aurar da zaurawa 1,800, ya musu kayan ɗaki, ya ba su sadaki, ya musu gara. Ana kan wannan shari'a ya ƙara wa ma'aikata albashi. Ana kan wannan shari'a ba a fara gyaran asibitoci ba don inganta lafiyar al'umma. Ana kan wannan shari'a harkar ilimi ba a tsayar da ita ba, domin ana kan shari'ar ya tura ɗalibai 1,001 ƙasashen waje wanda asalin 'yan jihar Kano ne domin su ƙaro ilimi. Ana kan wannan shari'a harkar ruwan sha da tsaro ba a dakatar da ita ba. Wannan kaɗan daga dalilai na kenan da nake so mai girma Abba Kabir Yusuf, wanda al'ummar Kano suka zaɓa da zaɓin Allah, Allah ya ba shi nasara, wasu suke so su tankwaɓar da wannan alheri da zai samu jihar Kano. Kaɗan daga cikin dalilai na kenan. Sannan kuma in na komo ɓangaren jam'iyya, taken jam'iyyar mu shine samar da tsaro, samar da inganta harkar lafiya, inganta harkokin kasuwanci, bunƙasa masana'antu wanda a kai jihar Kano ta fice, bunƙasa harkokin kasuwanci, samar da abubuwa na harkar ilimi da lafiya da kayan aiki a asibitoci, wanda duk da ana wannan abubuwan hatta albashi mai girma Abba Kabir Yusuf ya ƙara wa ma'aikatan jihar Kano. To irin wannan alherai da gwamnatocin baya ba su ba shine hankalinsa yake tashi, suke so su tankwaɓar da abun, wanda Allah ya nuna musu ba hakan ba zai yiwu ba.